Tuni rahotanni ke nuna cewa an jefa abubuwan fashewa guda biyu kusa da gidan Netanyahu a Caesarea. 'Yan sanda sun ce Netanyahu da iyalansa ba sa gidan lokacin da lamarin ya faru. 'Yan sandan Isra'ila sun ce an jefa wasu abubuwan fashewa wajen gidan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu Caesarea a kudancin Isra'ila a ranar Asabar ɗin nan. Da misalin ƙarfe 7 a agogon Tel Aviv, an gano wasu abubuwan fashewa guda biyu a kusa da gidan Firaministan a Caesarea sun faɗa harabar wajen, a cewar sanarwar 'yan sandar. Sanarwar ta ƙara cewa an tura dakaru daga rundunar 'yan sanda da hukumar tsaro ta farin kaya domin tabbatar da abin da ke gudana a wajen. Netanyahu da iyalansa ba sa gidan lokacin da lamarin ya faru, a cewar 'yan sanda. 'Yan sandan sun ƙara da cewa sun ƙaddamar da binciken haɗin gwiwa tare da Shabak. Kasancewar lamarin babba ne wanda ke nuna yadda abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa, kuma sun ce za a gudanar da dukkanin binciken da ya kamata. A cewar gidan rediyon sojan Isra'ila, tarwatsewar wutar da ta tashi ba ta yi wani illa ba, sai dai gidan rediyon sojan da 'yan sanda ba su yi wani ƙarin bayani kan daga inda aka jefa bama ba. Da farko a ranar 19 ga watan Oktoba, ofishin Netanyahu ya ba da rahoton cewa an kai wani hari da jirgin mara matuki daga Lebanon zuwa gidan Netanyahu a Cesira. Harin daga baya wanda Hezbollah ta ɗauki alhakin kaiwa, lokacin ma Netanyahu da iyalansa ba sa gidan, sannan ba a kunna jiniya ba a yankin kamar yadda kafofin watsa labaran Isra'ila suka rawaito. Tun da ƙarshen watan Satumba Isra'ila take kai manyan hare-haren Lebanon, abinda ta yi kirarin cewa wuraren Hezbollah take kaiwa, abinda ke nuna yaƙin da ake yi tsakanin ɓangarorin biyu ya ƙara faɗaɗa. Hukumomin lafiya na Lebanon sun ba da rahoton cewa tun daga watan Oktoba da ya gabata, hare-haren Isra'ila sun kashe fiye da mutane 3,400, haka zalika sun jakata kimanin mutum 14,700, sannan sun raba fiye da mutum miliyan 1 da mahallansu. Da gargaɗin da ƙasashen duniya suka riƙa yi cewa yankin zai iya rikidewa zuwa na yaƙin Gabas ta Tsakiya, sai dai Isra'ila ta ci gaba da faɗaɗa yakinta da ta afka kudancin Lebanon a ranar 1 ga watan Oktoba. Wani direba ɗan kimamin shekaru 60 ya rasa ransa a sakamakon faɗawa rijiya da ya a nan Kano. Direban ɗan shekara 60 ya rasu bayan ya faɗa a cikin rijiya a kan titin Hadeja a nan Kano. Dattijan mai suna Sabiu Unguwa Uku, wanda direban matar wani tsohon minista ne. Wasu jiragen yaƙi sun halaka wasu 'yan ta'adda a Zamfara. Jiragen sojin Najeriya sun halaka ɗimbin 'yan ta'adda da ke shirin kai hari a yankin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Rahotanni sun ce jiragen sojin Najeriya sun halaka ɗimbin 'yan ta'addan da ke shirin kai harin. Zugar 'yan ta'addan da suka gamu da ajalinsu a harin jiragen sun fito ne daga gungun jagoran 'yan fashin daji Ɗan Isuhu da kuma Dogo Sule. Jiragen sun kuma yi wa gungun wasu 'yan ta'adda lugudan wuta a yankin Tsafe a yayin da suke shirin kai wa wasu ƙauyuka hari. Majiyoyi sun bayyana cewa jami'an tsaro sun ce 'yan ta'addan sun gamu da lugudan bama-bamai ne daga jiragen rundunar Operation Farautar Mujiya. Kakakin rundunar sojin sama ta Najeriya, Iya Komodo Olusala Kimboyewa, ya ce bayan 'yan fashin dajin sun taru za su kama hanyar su ta kai har-hare ne sojoji suka samu bayanan sirri ba tare da ɓata lokaci ba, kuma suka far musu suka yi musu bazar mikiya. Wanda ya shaida manema labarai a ranar Lahadi cewa har-haren an kai su ne a ranar Juma'a kuma an halaka wasu manyan 'yan ta'adda. Ya Komodo Olusola ya jaddada cewa rundunar za ta ci gaba da yin bakin ƙoƙarinta wajen murƙushe ayyukan 'yan ta'adda. Jami'an Hezbollah sun ce hare-haren da Isra'ila ta yi ta sama a tsakiyar Lebanon sun kashe jami'in yaɗa labaran ƙungiyar. Muhammad Afif na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar kalilan da suka rage. A ranar Litinin da ta wuce ne aka yi wa Mr. Afif ganin ƙarshe a wani taron manema.